Ƙara wa Allah madaukakin sarki godiya bisa ga ni'imomin da yake ta mana da ba mu iya lissafa su. Gashi ya azurta mu da lokaci mai tsada har zuwa wannan yini na kamar yadda aka saba rufe tafsiri na bana, wanda dama an saba yi ne a yini na 25. Yau gashi muna azumi na 25, don kuma ba wa 'yan uwa damammakin na sauran kwanakin da suka rage domin kara himmatuwa da kusanta ga Allah madaukakin sarki. Malamanmu, Allah ya saka masu da alkhairi. Za mu ga kamar yadda na faɗa a wancan lokacin na tafiyan shi malam da ba da shi za a kare shi wannan tafsirin ba, wanda kuma muka ce liman ne zai ci gaba tun da 'yan kwanaki ne suka rage don a karasa karatun cikin wayannan kwanakin. Shi malam Lawal, insha Allahul Karim, tun da nashi yana bi ne daki-daki, ba zai tsaya ko ba zai tashi inda malam ya tsaya ba. Insha Allahul Karim, in har Allah ya rayar da mu, zai fara ne inda ya tsaya, zai koma baya, ba inda malam ya tsaya ba a yau, insha Allahul Karim. Da kuma muka dubi ayoyin da malam yake ta mana bayanin su, musamman tun daga kan aya masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi har zuwa inda ya tsaya, ko in ce har zuwa kusan ƙarshen Suratul Bakara, suna bayani ne akan ciyarwa, ciyarwa da bayarwa, da waɗansu ababe da sukan hana mutane bayarwa, da yadda Allah madaukakin sarki yake nuna mana dole mu yi takatsantsan ga barin waɗannan da za su hana mu bayarwa don Allah madaukakin sarki. Waɗannan sai yake kara tuna mun dole mu yi jinjina da godiya ga masu ciyar da fitar da dukiyoyinsu wajen ciyarwa, musamman a watan Ramadana. Za mu ga cewa kusan sama da shekara 20 wannan cibiyar ke gudanar da maganan ciyar da masu azumi. Waɗansu shekaru, in ba shekaran korona ba, wanda ko a shekaran korona an yi abin da ake iyawa na isar da sakonnin mutane ga mabukata. Allah ya saka masu da alkhairi. Musamman kuma waɗansu kayayyakin da mukan samu tun daga bara, lokaci bayan lokaci, daga gudunmawa da wani bawan Allah yake ta bayarwa, wanda wannan sentar na daga cikin wayanda ake bama wannan gudunmawar. Kaga an kawo kayan abinci, shinkafa da gero da masara da shauran kayayyakin, wanda na wannan shekarar har yanzu muna bin bashin wa'insu ba su karaso ba. Amma ko a jiya sai da na yi magana da su, suka ce ba su manta ba, da zarar an samu kayan a kasa, insha Allah za a zo da su. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wannan shine kuma yake mu ma kara ƙarfafa mu da cewa lallai dole ne duk wanda ya aminta, wato ya amince maka ya ba da dukiyarsa, to wannan kuma babban amana ce akan mu muma mu sadar da wannan amanar ga waɗanda suke mabukata ne, ba tare da mun ɗauki bidiyo ba, don idan har mun yi yadda ake so, Allah madaukakin sarki ya sani, kamar yadda malam yake tunanatawa. Idan kuma muka yi ba yadda ake so ba, Allah madaukakin sarki ya fi kowa sanin halin da muke ciki. Akan wannan ne duk lokacin da aka ce ga kaya nan sun zo, sai kaga hankalinmu yakan tashi, ta yaya za mu yi mu sauke wannan amanar da 'yan uwa suka ɗora mana. Muna musu godiya da fatan Allah madaukakin sarki ya musu buɗe da kuma su ci gaba da wannan aiki na alkhairi da suke ta yi na ciyar da bayin Allah madaukakin sarki da share ma bayin Allah hawaye na yanayin da ake cikin yanzu na tsanani da rashi. Ubangiji subhanahu wata'ala ya saka masu da alkhairi. Akwai masu ɗaukan bidiyo na musamman. Na fata malam shi ma yana jin Hausa ai. Kai ma Bahaushe ne ai. To ai yana ji, sai da fahimtar ne bai yi. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi, da kuma takwarana Malam Umar, Wanda kusan zan ce hatta mun hana shi zama da hira da shan ruwa ma da iyalansa. In har aka ce tun farkon azumi ya kama, haka zai ringa kai komo, sai dai ya isa gida cikin dare, da sassafe kuma ya yi sammako ya zo. Don da shi za a yi tafsirin mata, sannan kuma da yamma a yi tafsirin maza. Shine kuma zai ɗauki, zai yi recording in komai da komai, wanda shine kusan wato jigo wajen media team na wannan masallacin wanda ake ta ƙoƙarin kafafa, wato kafawa. Allah madaukakin sarki ya saka masa da alkhairi, domin duk tarayya muke yi cikin wannan aikin na alkhairi, da fatan Allah madaukakin sarki ya mana tarayya ga baki ɗaya wajen shigan aljanna a cikin sauƙi. Yan uwana masu girma masu sauraro, in ba da gudunmawarku ba, ba yadda za a yi a ce ana ci gaba da gudanar da wannan aikin a haka. Idan har malamin zai zo ya tarar da ko ina wayan ba kowa, gobe ma in aka ce ya zo sai dai yi ƙarfin hali ya zo. Amma ko da yaushe aka zo sai ka ga akwai mu inda muna nan muna shauraro da kunnuwan basira don mu ma mu karu mu yi aiki da su. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Akwai wani dattijo wanda a iya sani na kullum muna tare da shi, sai ka ga kuma kamar yadda nakan ce akwai waɗansu daidaikun mutane da in har ka dubi inda suke zama baka gansu ba, ka san cewa wani bai zo ba yau, ka san wani bai zo ba yau. Za ka ga idan har na kalli inda yake zama, in dai ban gan shi ba, to da wuya ne ma a ce a yi tafsirin baka gan shi ba. Haka za ka ga kafin sallar la'asar zai shigo, direbansa zai shigo da shi, ya fita daga mota ya nemi can lungun dai, a can za ka gan shi yana zama. Allah madaukakin sarki ya kara nisan kwana cike da albarka, Allah kuma ya kara lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi. Wannan yana nuna mana cewa akwai mutane masu neman kyakkyawan cikawa, kyakkyawan cikawa, domin a shekarunsu in aka kwatanta da namu, kaga ashe akwai sauran aiki a gabanmu kenan. Allah madaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Ya kan yanwa masu girma, muna kara jinjina ma kowa da kuma waɗanda suka ba da gudunmawa da gudanar da komai da komai da aka saba a wannan masallacin, tun daga kan rabon abinci, masu ba da gudunmawa da storekeeper namu da kowa da yake ma'aikaci ne a wannan sentar. Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Sai kuma Allah madaukakin sarki ya rayar da mu insha Allahul Karim zuwa bayan Ramadana, karatuttukan da aka saba yi a wannan masallacin za a ci gaba, har kuma insha Allah in Allah ya rayar da mu zuwa badi watan Ramadana kuma shi Malam Lawal inda insha Allah yana tare da mu, wanda muna fatan a nan gaba kuma umuransa cikin watan Ramadana sai dai a ce a ƙarshe ƙarshe insha Allah, domin na banan ma ya zo ne a lokacin da ba yi tsammaninsa ba, wanda kamar yadda na fada, muran nan an so a yi ta ne tun wace watan September ko October, sai ba samu visa ba. Kwatsam an gama shiryawa za a zo tafsiri, sai aka ce to gafa visa ya fito, ga ranar tafiyar. Kagan ba yadda aka iya kuma shi ma ba yadda yake so ba kenan, amma komai yana tafiya na bisa ga tsarin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya saka musu da alkhairi. Wayanda kuma suka yi tafiya, muna musu fatan Allah madaukakin sarki ya sa sun yi karbabben umra. Mu kuma Allah ya azurta mu da abin da ya azurta shi da ya azurta su da shi. Allah kuma ya karɓa mana ibadu mu gabaki ɗaya. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.